To fa, siyaye babba, ƙasarmu ta gado, wato Najeriya, ta magantu kan batun gwajin makamin nukiliya. Ba fa nuclear family ba, a'a, makamin ƙare dangin nan dai na nukiliya. To ya abin yake ne? Ko dai da gaske ne Najeriya tana shirin mallakan makamin nukiliya ne a ɓoye, har ta kai hukumar yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliya, wato Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization, ta ziyarci Najeriya? Wane tabbaci Najeriya ta ba wa hukumar kan shirin gwajin makamin nukiliya a Najeriya? To wai ma a tarihi Najeriya ta taɓa yunƙurin mallakan makamin nukiliya? Ta yaya wannan hukuma take aikinta? Ku zo mu ga cikakken bayanin. A wannan Litinin ɗin ne mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya karɓi baƙuncin shugaban hukumar yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliya ta duniya, wato Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization, CTBTO, a fadar shugaban ƙasar Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasan ya karɓi shugaban hukumar ne Dr. Robert Floyd, inda ya masa bayani filla-filla kan batun gwajin makamin nukiliya a Najeriya. Ga abin da ya ce.
Concomitant effects of those tests were felt right across sub-Saharan Africa, including some parts of West Africa. We are fighting poverty. We are fighting a war against the incestuous relationship between economy and ecology in sub-Saharan Africa. We have no business dabbling into anything that has to do with nuclear warfare.
Sakamakon kowane rikicin nukiliya bai taɓa zama nasara ga kowane ɓangare ba. Kullum akasin haka ake samu. Mu muna yaƙi ne da talauci, muna yaƙi ne a matsalar da ke tsakanin tattalin arziki da kuma muhalli a ƙasashen Afirka da ke kudu da Sahara. Ba mu da wani dalili na shiga harkar makamin nukiliya. Ina so in tabbatar muku da kuma sake jaddada ƙudurinmu na hana gwajin makamin nukiliya gaba ɗaya. Kuma ina gode wa ƙungiyarku saboda matakan da suka ɗauka ta hanyar kafa tashoshin kula da gwajin makamin nukiliya har guda 338 a faɗin duniya gaba ɗaya. Wani ƙarin abin jinjina gare ku, duk gwaje-gwajen da ƙasar Koriya ta yi guda bakwai, gaba ɗayansu kun gano su. Kuma wani ƙarin babban sha'awa ga wannan hukuma ita ce yadda take taimakawa wajen ayyuka da suka shafi fararen hula, musamman wajen gano tsunami, ayyukan girgizan ƙasa da kuma dutsuna masu aman wuta. Ayyukanku na taimakawa wajen tabbatar da daidaito da kuma tsarin yanayin duniya.
And the beauty of CTBTO's functions is that the monitors also have civilian purposes, especially in assisting us to detect tsunamis, volcanic seismic activities.
Fassarar kalaman mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kenan Kashim Shettima, inda yake tabbatar ma wannan hukuma ta yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliya ta duniya cewa Najeriya za ta ci gaba da bin doka, ba za kuma ta gwada wani makamin nukiliya ba. To amma me ya kawo wannan hukuma ziyara Najeriya? Ko dai da walakin goro a miya ne? Ko dai Najeriya a ɓoye tana shirin gwajin makamin nukiliya ne? To wai ma a baya Najeriya ta taɓa yunƙurin mallakan makamin nukiliya ne? Bari mu waiwayi tarihi. Tabbas Najeriya ta fara magana a kan batun nukiliya tun a shekarun 1970. To amma fa ku gane, akwai makamin nukiliya daban, akwai kuma makamashin nukiliya shi ma daban. Harka da batun makamashin nukiliya harka ce ta nukiliya amma na zaman lafiya, wanda zai taimaka wa ƙasa wajen ayyukan bincike, ayyukan kiwon lafiya, ayyukan zirga-zirga da dai sauran batutuwa na ci gaban ƙasa. To amma har shi kansa makamin nukiliya ɗin a shekarun 1980 zuwa 1985, lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na soja, an riƙa yaɗa jita-jitan cewa Najeriya na yunƙurin mallakar makaman nukiliya, har hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ta gudanar da bincike ta ƙarƙashin ƙasa domin tabbatar da cewa shin da gaske Najeriya na shirin mallakar makaman nukiliyan ne? Amma dai ba a samu wani tabbataccen hujja cewa Najeriya ta yi yunƙurin mallakar makamin nukiliya ba. Haka ma a shekarun 1990 an sake yaɗa jita-jitan cewa Najeriya na yunƙurin mallakar makamin nukiliya. A wannan shekaru ne ƙasar Pakistan da India suka Yi gwajin makaman nukiliyansu a 1998. Tun daga wancan lokacin babu wani yunkuri, kai ko jita-jita ma ba a sake yaɗawa cewa Najeriya na ƙoƙarin mallakan makaman nukiliya ba. Amma kuma a lokuta mabambanta Najeriya ta sanar a hukumance cewa tana alkinta makamashin nukiliya, amma na zaman lafiya. To amma duk da haka, me wannan ziyara ke nufi? Wannan ziyara watakila na nufin cewa wannan hukuma ta kawo ne domin ta ƙara ƙarfafa gwiwar Najeriya, domin ta jaddada cewa lallai fa ta cika alkawarinta, kamar yadda ta sa hannu aka samar da wannan hukuma ta yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliya a duniya gaba ɗaya. Ziyarar ka iya nufin kuma cewa ƙara ƙarfafa gwiwar Najeriya domin ta tabbatar da matsayinta, lura da yadda ƙasashen Afirka yanzu da dama ke ta zamewa, suna kaucewa da mu'amala wa ƙasashen yamma, suna komawa mu'amala da ƙasashen irin Rasha, China, North Korea, wanda dukkaninsu kuma sun mallaki makamin nukiliya kuma ba sa matsa ƙaimi wajen hana sauran ƙasashen duniya mallaka. To wai ma kuna ga idan da za a bar Najeriya a ce ta je ta mallaki makamin nukiliya, kuna ga za ta iya mallaka? Amsar zai iya zama eh, ta wasu fiskoki kuma idan an kalla za a iya cewa a'a. Najeriya dai tana da arzikin uranium a jihohi irin su Adamawa, Nasarawa da kuma Cross River, wanda wannan uranium ɗin shine ginshiki a samar da makamashin nukiliya. Duk da cewa wasu masana na ganin cewa arzikin uranium da Najeriya take da shi baya da wadataccen da zai iya samar da makamin nukiliya. A ɓangaren masana kimiyyar da za su iya samar da makamin nukiliya fa, a nan kan fa Najeriya gagara badau ne, domin kuwa akwai tarin masana. To amma fa ina, Najeriya ta riga ta tarnake kanta da wasu dokoki da yarjejeniyoyi na duniya. Ga kaɗan daga cikin yarjejeniyoyin da Najeriya ta sa hannu kan haramta mallaka ko gwajin makamin nukiliya. Na farko akwai Non-Proliferation of Nuclear Weapons, NPT, wanda ta sanya masa hannu a ranar 1 ga watan Julai ɗin 1968. Akwai kuma ita wannan hukuma da muke magana a kanta, wato Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty, wanda ta sanya wa hannu a ranar 27 ga watan Oktoban 1996. Akwai kuma ta uku wacce ita yarjejeniya ce ma ta ƙasashen Afirka da ake kira Treaty of Pelindaba, wato African Nuclear Weapon Free Zone Treaty. Wannan wata yarjejeniya ce da ta ayyana nahiyar Afirka gaba ɗayansa a matsayin yanki da babu ruwansa da bincike, samarwa ko kuma yin wata hulɗa da makaman nukiliya. Dama tun kafin wannan yarjejeniya ta ƙasashen Afirka, ƙasar Afirka ta Kudu ita ce ƙasa kaɗai a nahiyar Afirka wanda ta taɓa mallakan makamin nukiliya. Domin a shekarun 1980 ƙasar Afirka ta Kudu ta samar da makamin nukiliya har guda shida. Amma daga baya ƙasashen yamma suka mata wayo suka lallaɓe ta. Ƙasar Afirka ta Kudu da kanta ta wargaza waɗannan makamin nukiliya nata. Yanzu haka dai magana da ake yi, ba ta da makamin nukiliya ko ɗaya tun a 1990 daidai. Sai kuma ƙasar Libya lokacin Muhammad Gaddafi, ita ma ta yi yunƙurin samar da makamin nukiliya, domin har ta tattara duk wasu abubuwan da ya kamata domin samar da makamin nukiliya. Amma daga baya shi ma Muhammad Gaddafi aka yi masa wayo suka lallaɓa shi ya fasa. Yarjejeniya ta huɗu da Najeriya ta sanya wa hannu kan batun nukiliya ita ce wanda ake kira International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism, wacce Najeriya ta sanya wa hannu a watan Satumban shekara ta 2005. Akwai kuma International Atomic Energy Agency, IAEA Safeguard Agreement, wacce Najeriya ta sanya wa hannu a ranar 20 ga watan Fabrairun 1989. Akwai kuma wani political initiative wanda wannan ba yarjejeniya ba ne da ake kira Global Initiative to Combat Nuclear Terrorism, wacce Najeriya ta sanya wa hannu a shekara ta 2006. So a taƙaice, idan har Najeriya tana son ta samar da makamin nukiliya, dole sai ta je ta fitar da dukkanin waɗannan yarjejeniyoyi har da ma waɗanda ba mu ambata ba, wanda ba abu ne mai sauƙi ba. Idan muka dawo kan ita wannan hukuma ta yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliya da ta kawo ziyara Najeriya, headquarter yana nan a Vienna a ƙasar Austria. Kuma kamar yadda muka ce, tana nan da tashoshin lura da gwajin makamin nukiliya sama da 300 a faɗin duniya, ciki har da Najeriya. A Najeriya tana da wannan cibiyoyi guda biyu, ɗaya yana nan a Ilorin, jihar Kwara, ɗaya kuma yana nan a Osogbo, jihar Osun.